Masu kallonmu da kuma bibiyanmu a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3 da kuma shafinmu na AD Plus Podcast da kuma Instagram da Facebook, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda yake a tsari cewa yau mun zauna ne domin mu kawo muku shiri na musamman, shirin Haji Podcast, wanda shiri ne da yake tattaunawa yake kuma zaƙulo ɗaya daga cikin alhazai da suka yi aikin hajji a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, musamman a shekarun baya da kuma yanzu, domin ji da kuma sauraron yanayin yadda aikin hajji yake tsakanin jiya da yau. Wanda kamar yadda a baya ya gabata, yau ma muna tare da babban bakon namu, Comrade Muhammad Uba Zango. Comrade, barka da zuwa.
Yawa, barka ka dai.
A satin da ya gabata ko a lokacin da ya gabata mun tattauna da shi akan abin da ya shafi aikin hajji, wanda ya ba mu bayanai masu matuƙar muhimmanci, musamman yanayin yadda aikin hajji yake a shekara kusan 40 da wani abu da suka gabata, wanda kuma yau insha Allahu za mu ɗora mu ji shauran bayanan da yake ƙunshe tare da shi. Mai girma Comrade Muhammad Uba Zango, shirinmu da muka ya gabata mun tattauna akan kusan irin yanayin yadda ka fara aikin hajjinka a shekarar ta 1980 982, kusan shekara 40 da wani abu.
Da biyu.
Yanzu zan so mu ɗora mu ci gaba akan bayan wancan aikin hajjinka na farko da kusan na biyu, tun da duk kusan shekara ɗaya ne, kusan a jere ne. Wace shekara ce kuma ka fara zuwa aikin hajji wanda a ƙashin kanka, ba wai gwamnati ta tura ka ba?
To alhamdulillah, a shekara ta 2003, Allah cikin ikonsa da rahamarsa na samu ikon komawa aikin Makka. To wannan ma kuma karan ma ba ni kaɗai je ba, da mahaifina da ƙanin mahaifina muka tafi gabaki ɗaya, mu uku. To alhamdulillahi mun yi shi a cikin nasara da kuma jin daɗi. Duk da dai shi ma kamar irin na baya ɗin ne, a lokacin shi ma alhazai kai za ka ciyar da kanka da sauran abubuwa dai da sauransu. To wannan shi ne abin da muka yi.
To wato shi ma dai tsari ne na gwamnati, ba international ba.
Eh, na gwamnati ne, ba na international ba.
Na gwamnati, amma kuma tsarinsa shi ma ba irin na yanzu ba ne ba.
Ba irin na yanzu ba ne.
Cewa na yanzu za a baka masauki da A, za a ba da masauki.
A shi ma ana baka masauki. Eh, abinci ne dai ba a bawa.
Abinci ne. To zirga-zirga kuma fa?
Yawwa. Zirga-zirga ma babu, sai dai kai da kai da kuɗinka.
Kai za ka yi da kanka.
Eh, shi ne.
Wato ana kai ku airport aka ajiye ku?
A'a, za a baku, za a ɗauke ku a mota.
A kai ku masaukin ku, daga nan kuma sai ranar da za a ɗauko.
Idan ba Ina zuwa, idan aka kai ku airport, aka sauke ku, jirgi ya sauke ku, kuka fito daga wajen custom immigration, ga motoci nan a jere.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗayan biyu ne, idan ba ku makara ba za ku tafi Madina. In kun makara za ku zo Makka.
Na'am.
Sai bayan Arfa sai a je Madina. Za a ba ku mota ta zuwa wannan. Za a ba ku mota ta zuwa Mina. Saboda haka da kuma dawowa daga Mina, magana gaskiya an gama aikin Makka, to wasu sukan ƙara kwanaki sai su samu, za a iya zuwa ɗebo su, amma wasu da yawa ni dai tun da nake zuwa ban taɓa tsaya na tsaya a kawo mota ba. A'a, ni da kaina nake zuwa, ko in hau a babur ko in taho da ƙafa, haka nake yi.
Gaskiya. To a wannan shekara ta 2003 da ka tafi aikin hajji, wanda a ƙashin kanka ka biya kanka ka tafi wannan aikin hajji, kuma kamar yadda ka faɗa akwai mahaifinka a ciki. Yaya ka ji cewa za ka tafi aikin hajji kuma tare da mahaifinka?
Eh, na ji daɗi. Mahaifina ai shi ya jejje ma.
Kafin wannan lokacin?
Eh, kafin wannan lokacin ya jejje. Shi mahaifina ina jin tun wajen 1970 wani abu yake zuwa.
Assalam.
To saboda haka wannan karan ni ne na cewar bari in biya masa da shi da ƙaninsa sai mu tafi da su baki ɗaya.
Masha Allah.
Tunda lokacin kuɗin ba wani kuɗi ne abun nan ba. Alhamdulillah, a lokacin mutum akwai yana da ɗan abun sukuni yadda zai iya yi. Kuma duk lokacin abubuwa ba su yi tsada irin na yanzu da sauransu ba. To wannan shi kawo na samu damar biya musu muka tafi da su gabaki ɗaya.
Kuma zai kai kamar nawa a 2003 kuɗin aikin hajji?
200 ko da hamsin hamsin ne na biya ne ne?
200,000.
Eh, da hamsin hamsin ina jin.
Dubu ɗari biyu da hamsin hamsin.
Eh, abin da na biya kenan a lokacin.
Dubu biyu da kaga kusan shekara Ashirin da wani abu kenan yanzu, 23.
Eh, ƙwarai. Eh.
Amma lokacin aikin hajji ga a kuɗin da ta 200,000 da wani abu.
Eh.
Lallai bambancin tsakanin
A ina, ai ba ƙarami ba ne.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan wanda na je 2014, abin da na biya ina jin 600 ne ko 800 ne na biya.
Na'am. Na'am. Shi ma bai kai miliyan 1 ba.
Eh, 600 zuwa 800. To wanda ya kai miliyan ɗayan shine na 2017. Ina jin shine na biya wajen 1 million ko 1.1 ko miliyan ne, na manta dai wallahi. To shine muka biya wannan.
To.
Amma dai sauran 600 zuwa 800 aka rinƙa biya.
To, lokacin da kuka tafi da mahaifinka, yaya ibada ta kasance tunda ka je ne ba kai kaɗai ba har da mahaifinka?
Na'am.
Yaya ibadar ta kasance?
To, alhamdulillah, abin da ya faru sai aka samu wani akasi.
Na'am. Na'am.
Sai muka zama ba ma gida ɗaya da mahaifin nawa.
Ah, salam.
Eh. Akwai wani ɗansa ne ya ɗauke shi. Shi a can mazaunin can ne.
Eh, eh, eh.
To saboda haka to sai ya riƙe shi a gurinsa. Da shi da Kadi Shehu Matawalle sai suka zauna suna waje ɗaya. To saboda haka ni ya kata da su kurin da safen Allah kanmu na tashi na je harami na sallah na dawo, in je unguwarsu in je in gaishe su. Ba unguwa ɗaya muke ba.
Eh.
Sai in je in gaishe shi, na gaishe shi da sauransu kuma ba wani abu sauransu ya ce babu komai, ce to shikenan sai an jima. Shi da ƙanin nasa suna tare da shi. Ka ji abin da ke faruwa kenan.
To, masauki da aka ajiye ku. Waɗansu alhazan za ka ji suna cewa an ajiye su masauki nesa da harami. Waɗansu kuma su ce a'a ba nesa sosai, waɗansu kuma ce suna ma kusa. A lokacin wannan shekara ta 2003 da kuma 2007 ko? Yaya masaukin ku ya kasance?
A 2007, 2017 ne ko?
Da sha bakwai, da 17.
Na ƙarshe da na je kenan.
Na ƙarshe, eh. To yaya masaukin ku yake?
To abin da yake faruwa shine shi na 2003 a nan Masfala aka sauke mu.
Na'am.
A Masfala muka sauka, a nan aka sauke mu. Shi kuma mahaifina suna Sharul Mansur. To 2014 da 15 da 16 sai mu kuma muna aka kai mu can Sharul Mansur. A nan muke. To Sharul Mansur in za ka je harami ɗayan biyu, ko ka hau abin hawa ko kuma sai dai ka ta kai ka.
Na'am.
Amma za ka ɗanɗana kuɗarka. Saboda nisan.
Da nisa kenan. Eh.
Kuma akwai in ka zo akwai wajen hawan Bin Laden ɗin nan. To duk shi ne yake duk Alhaji in dai a nan area yake. To shi sa mutane ba su son nan area. Idan Alhaji a nan area yake to yake masa baƙin ciki, yake ƙona masa rai. Ba don komai wannan hawan na Bin Laden ɗin.
Don hawan dutse.
Hawan da za ka yi na Bin Laden ɗin. Da kuma in ka sauka to shi kuma in ka taho daga harami za ka dawo ka koma gida. Shi ma sai ka hau wannan hawan.
Shi ma ƙara hawan, eh.
Sannan ka sauko kuma ka zo ka tafi. To wannan shi ne da abin da yake da zafi, Da wahala.
Yake da wahala.
To a alhazan Kano gaskiya a tun ga 2014, 15, 16, 17 a Masfala muka zauna. Wayannan shekaru ukun duk a nan aka rinƙa sauke alhazan Kano. A nan suka rinƙa sauka alhazan Kano. Da na Jigawa da na wasu jihohin ma a nan su kuma suka rinƙa sauka.
Duk a wannan wajen mai hawa.
Eh, a wannan wurin A nan Sharul Mansur ɗin.
Eh.
To saboda haka shine. Ka gani? So saboda wajen ne dama gaskiya wajen to ai saboda mutanen mu suna da yawa a wajen.
Akwai takari.
Kuma in kana nan ɗin, Eh, inda ka san kamar kana Kano.
Kamar waɗansu kan ce kamar ko kasuwar Rimi za ka ga waje.
Yauwa, za ka shiga ciki ka je ka ji irin abubuwa, duk irin abubuwan da kake so ɗin nan su kuka su ga su nan dai abubuwan mu ne.
Da abinci da mutane komai za ka gani.
Za ka gani duk abin da kake so za ka gani a wajen.
Eh.
To shine.
To a wannan shekarun idan muka kalla cewa daga shekarar da ka je aikin hajji kamar 80s ɗin can da suka gabata da kuma ka ƙara dawowa a 2003, wani irin canji ka ga?
Akwai canji. Domin da muka dawo 2003, kamar da nake maka labarin cewar Masfala ɗin nan wajen da ake mutane suke mutuwa suke abun nan.
Na'am. Eh.
To gidaje yawanci gidaje a wajen gwamnati ta riga ta siye su, ta rushe su, ba dai expanding ba amma an rushe su an abun nan ɗinsu.
Ya zama fili wajen.
An fara samun isasshen wuri. Amma dai ba a samu gaba, amma dai ana samu haka ɗin yadda dai ya fi wancan ɗin. Tunda wancan na gaya maka in an zo matsi mutane mutuwa suke, wasu kuma suna suma da sauransu.
Matsi.
Wallahi ga an ɗago mutum ranga-ranga ana abun nan ɗinsu.
Ya salam.
To haka ne. To amma akwai canji.
Saboda matsi da ake da shi a shekarun baya.
Eh, ƙwarai. Ka gani? To shine.
Na'am. Kuma ya ibadar take wajen musamman alhazai wajen wayewarsu akan abin da ya shafi ibada da kuma hukumomi da suke tallafa musu wajen wayar musu da kai wajen ibada.
Yaya shi ma za ka kwatanta da na bayan da kuma na wannan lokaci?
Eh, to ai Wannan ai kwatancin guda ɗaya ne. Kamar da na gaya maka cewa wancan karan ba a yin bita ɗin da ake koya alhazai, ake koya musu ga yadda za ka yi, ga wuri kaza in ka je ga abin da za ka yi, ga kaza.
Ba bita.
Amma a yanzu wannan lokacin 2003 ɗin har zuwa yanzu, wannan 2017 har zuwa yanzu ma ana yin bita, ana yi wa alhazai bita. Za ka je, za ka yi waje kaza, za ka yi kaza, waje kaza ba a yin kaza, ba za ka tafi da abu kaza ba da sauransu. Kamar da na gaya maka wajen bitan da ake nan, a immigration suna zuwa, custom suna zuwa, 'yan sanda suna zuwa, duk kowane da ka sani wanda suke da fili a wajen suna zuwa, za su faɗa cewa to ba a zuwa tafi. NDLEA suna zuwa.
Kowa zai dan ya wayarwa da
Za su zo su yi alhazai kai cewa ga irin wannan abubuwan da za ka ba a so a tafi da shi wancan ƙasa mai tsarki. In an kama ka da shi a can, in ka tsallake nan ka je can an kama ka, to kisan kai ne suke mutane. To wasu suna tsorata irin wannan, wasu kuma sai ga sun yi biris sun tafi da abun da sauransu. Duk da haka dai kuma ana kama, kuma ana faɗa a rediyo an kakkama mutane da yawa.
Gaskiya ne. A zuwanka aikin hajji, wani abu za ka iya tunawa wanda ya baka mamaki a lokacin da ka je aikin hajjin nan?
To, na wanne kenan? Na wacce shekara?
Wai ko misali abin da zai baka mamaki ko na ci gaba ko kuma na rashin ci gaba wanda dai ka kalli.
A'a, abin da ya mun mamaki da ci gaba, gaskiya babu irin wato faɗaɗa harami da aka yi.
Daga wancan lokaci zuwa
Daga wancan lokacin zuwa yanzu. Saboda ina so ina gaya maka cewa duk kusan gidajen da suke gefen harami babu su. Saboda haka an rushe su, an ƙara harami wani wajen kuma ba ƙara harami aka, a'a, an samu fili, hanya fatal inda mutane za su rinƙa zuwa, za su wuce, babu zancen wani wannan ya turmutsu da wannan, a'a, babu. Wannan shine gaskiya, an samu ci gaba a nan wajen sosai. Ya bani sha'awa wannan gaskiya.
To, game da musamman alhazanmu, waɗansu kamar yadda ka faɗa a wancan tattaunawanmu sukan je ba su san komai ba, mutum sai dai kawai a ce ya je ya yi yawonsa ya dawo.
Wannan gaskiya ne.
Da ka ƙara komawa, ka ga alamun irin waɗannan ko kuma an samu canji?
Eh, to ai ba a rasa irin wannan ɗin. Saboda akwai wasu wanda za su je, akwai wanda suka je, ni na mamakin mutanen alhazanmu, ka tafi aikin Makka, ka baro gidan ka ce ka tafi aikin Makka. Ibada ka tafi, aikin lada ka tafi. Wai mutum sai ya zauna a gida ya ta bacci, ba zai je masallaci sallah azahar ko asuba ko abin nan ba, sai ya ganshi a gida.
Ba ruwansa da ibada.
Babu. Sai dai ya sallarsa a nan ko kuma akwai masallaci a unguwar ya je ya yi a nan. Kuma ka ce ka tafi aikin Makka. Kuma aikin Makka nan ka tafi ɗin nan, ibada can ɗin da za ka je cikin haramin shi ne dai za ka je ka yi ibadar taka. Ka gani? Ba a ce ba ta yi ba, amma dai ai kuɗi ka biya ka tafi. To ya kamata ka girmama wannan abun da ka yi.
Da abin da ya kamata ya dace, ya fi lada mutum a ce shi yake yin sa.
Yau ka je ka yi shi. Ka je ka yi shi. Yauwa, Yauwa, to shi ne.
To, bayan komawarka kusan ta ƙarshe-ƙarshe da ka yi aikin hajji, wani irin abu ka gani wanda zai baka sha'awa kuma zai baka ƙayi wanda za ka so a ce ko da a ƙasarmu ne an samar da irin wannan abin haka?
To, abin da ke faruwa maganar gaskiya shine ƙasar nan tamu zai wahala a samu, sai dai kuma iko daga Ubangiji.
Gaskiya ne.
Wato su kasan suna da tsari. Komai yana da ƙa'ida. Sai ka bi layi. Ko meye sai ka bi layi. Babu zancen wani gwamna ne ko wani shugaban ƙasa, ba ruwansu da wannan su.
Kowa sai ya bi doka.
Hatta iya farko sauka babu zancen wai wannan wai gwamna ne, wannan shugaba ne, a'a. Layi za ka bi wajen immigration a maka waye da sauransu, ba ruwansu da wannan. Haka in ka je harami babu zancen wai wani, a wai wannan shugaba ne ko waye da sauransu. Sai in dai ba shugaban ƙasa ba wanda su hukumar can take ba su kariya ba.
Sauke ba su kulawa ta musamman.
Eh, to babu wani shugaba da za ka je ko gwamna ne kai. Za ka ga gwamna a can yana tafiya kamar da kake tafiya kai a nan za ka mutu, haka za ka ga gwamna a can yana tafiyarsa. Ba wani orderly ɗin ba kuma shi kaɗai yake tafiyarsa da sauransu. To haka yake. To saboda bin doka da oda. To muku nan babu da wannan. Kuma wannan ba wata kudura daga Ubangiji ba, Allah ya kawo mana gyara ba. To zai wahala mu Najeriya mu samu irin wannan.
Wato za ka yi sha'awa a sami irin wannan?
Zan sha'awa a samu irin wannan.
Gaskiya.
Gaskiya zai yiwu.
To abin da ya shafi ibada wajen tun daga ɗawafi da kuma sa'ayi da kuma Da kuma hawan Arfa da ake cewa.
Jifa.
Ya ka ga wannan tasirin ko kuma canji da aka samu fiye da wanda aka yi a baya a shekaru na baya kenan?
To, alhamdulillah, misali ka ga bari mu fara maka da Arfat. Ka ga shekarun baya can Arfat ba a magana a kawo muku abinci. A gani sai dai wanda suke nan 'yan gari da suke na fi sabilillah su kawo su baku. Amma A wannan zamanukan ana kawowa saboda shi muɗawwaf ɗinku, ina jin gwamnati tana ga ta abun da shi cewar yarjejeniya irin za a kawo abinci, za a kawo abinci da lemo da ruwa da kwai za a kawo muku.
A wajen Arfa.
Duk za ku yi wannan da sauransu.
Na'am.
To wannan shine. Kuma kamar a Mina shi ma za a kawo muku abinci sau uku. Za a ba ku da safe, da rana, da daddare. Za a ba ku abinci da lemo da ruwa duka za a yi.
Duk a baya kuma ba irin.
Ba a yi a baya gaskiya ba a yi. Allah ya jiƙan Abubakar Rimi da muka je 1982 da shi ko 83 ne na manta. Ai in ka ga wato kai in ka ga yadda abubuwa suke tafiya, kai ai ba ƙaramin canji aka samu ba.
Gaskiya.
Idan ka je banɗakunan da ake da su yanzu a Mina da Arfat da Muzdalifa.
Na'am.
To wallahi wancan karan rami ake a sa drum. In za ka je ka yi bahaya. An kuma a sa ɗan ƙyalle a ƙari a ƙaƙayi.
Ita a Saudiya.
Ka gani? To amma ai ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. An samu ci gaba sosai wallahi.
Kaga cikin shekara bai fi 40 da wani abu ba.
Eh, eh, an samu.
Amma ka duba yanzu yanda ta zama.
Wallahi yanzu Wallahi.
Wanda har mutane waɗansu kan ce in dai ka ɗan shekara biyu uku in ka je sai ka gama uwa ba nan ba ka je.
Eh, haka yake. Kamar yanzu da na yi shekara wajen 10 ko abun nan ban je ba. Tun daga 2017 yanzu zuwa yanzu ban je ba, wajen shekara 8 kenan ko 7. To yanzu na san in na koma guraren da na sani da su yanzu sai na san na ga canje-canje kala kala. Saboda su kullum a cikin aiki suke.
Gaskiya ne.
Kullum a cikin gyara suke.
Tunda hukuma ce guda mai kula da waɗannan masallatan.
Yauwa, haka yake. To ka gani?
Eh.
Wannan shine.
To bayan yanayin ibada da kuma abubuwa da ake a Saudiya in Alhaji ya je, akwai alhazai da za ka ga la'alla wani a ce ya ɓata, wani ko ya yadda kuɗinsa, ko wani ma wani abu ya faru da shi na rashin lafiya ko mutuwa ko kuma wani abu makamancin haka. A lokacin da ka je aikin hajji a cikin waɗannan shekarun, akwai irin waɗannan abubuwan da suka faru na mutuwa ko rashin lafiya ko kuma a ce ga wannan ya ɓata ko kuma ya kuɗinsa ma guzurinsa ya abun nan ɗinsa?
Akwai su gaskiya, akwai da dama.
Na'am. Kamar wanne ke?
Dan bana manta a 2017 akwai wani yaro, Allah ya jiƙansa ma ya rasu ma.
Na'am.
Muna tare da shi ɗaki ɗaya. Yaron nan ya kamu da rashin lafiya, mun dawo daga Mina. Bayan an gama jifa mun dawo, to ya samu rashin lafiya. Aka kai mu zuwa asibiti aka kwantar da shi kuma ya samu sauƙi muka dawo Najeriya. To kuma shekarar nan bara ne ina jin Allah ya masa rasuwa. To saboda haka akwai wannan. Kuma banda wannan ma akwai wani shi ma wanda shi ma ɗin dai shi ma hakan dai muke ma tare muke da shi a can ɗin. Shi ma haka Allah ya masa rasuwa da sauransu. Akwai za ka gansu akwai mara akwai rashin lafiya akwai kuma ɓatan. Akwai wanda suka ɓata ma da yawa.
Eh.
Akwai wanda suka ɓata muke ɗaukar su mu kai su ba mu ba official ba ne amma za mu kai su wajen abun nan ɗin mu ce gashi.
Tunda an taɓa kun san tsarin yadda yake a baya.
Tunda mun san abun nan ɗin. Yauwa.
Kun taɓa yin aiki.
To ga wannan alhajin ɓata yayi.
Eh.
Amma na local government kaza ne ko kuma na jiha kaza ne.
Eh.
Sai mu bar musu shi shikenan muyi gaba. Su kuma su nemi official ɗin za su abun nan su haɗa su da shi.
Sai a bar. To a ƙasar Saudiya, tsarin cewa da Alhaji idan ya je kowa an san ga masaukinsa tunda hukumomin alhazai sun kama masauki da abin hawa da abubuwa makamantan haka. Sunan hukumar alhazai duk su suke da alhakin kula da irin waɗannan abubuwan tun daga masauki da zirga-zirgarsa da abin da ya kama da haka. Kamar yadda muka tattauna a wancan tattaunawarmu cewa ziyara da ake zuwa banda shi ma masallacin Madina da ake kai zuwa kabarin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama, akwai waɗansu wurare da hukumar alhazai take kai mutane ko kuma mutum shi zai ɗauki ɗawainiya da kansa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, A'a, hukumar alhazai ba ta kai ka wannan ziyarce-ziyarcen.
Na'am.
Ziyarce-ziyarce dama idan kun je kamar a Madina ɗin dama tunda nan ne ake ziyarce-ziyarce.
Na'am.
Idan kun je kun sauka dama za ku ga masu zuwa su kai ku ziyara. Za su zo da motocinsu na haya. Ana ziyara ziyara. To alhazai za su zo su haɗa kuɗi. Sai daman za ku riga kun to team ɗinku daban. In Allah ya yarda gobe ƙarfe kaza za mu tafi ziyara. To sai a tafi. Duk inda ake ziyarar nan sai aka je zai caje ku kuɗin mota. Duk sai ya kai ku wuraren da ake ziyarar.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya sannan ya dawo da ku. To saboda haka zai caje ku kuɗin mota kuma kowa zai ba da nasa sai a haɗa waje ɗaya. Wanda yake jagora a wajen shi za a haɗa kuɗin. Ana zuwa an gama an dawo ya kawo muku ƙofar gida sai a danƙa masa kuɗinsa ya ƙirga kuɗin sun cika shi kenan ace kalas shi kenan. Saboda haka su ne ba ruwan hukuma. Kai za ka kai kanka da kanka.
Ziyarar nan kai za ka kai kuma kai za ka biya kuɗi. Kuma kamar da kake magana cewa wai a motoci, a'a. Na gaya maka mota fa daga inda ka sauka a Jidda, aka ɗauko ka a mota, aka kawo ka Madina, aka yadda kai, to an gama da kai. Ba za kuma neman ka mota ne gwamnati ta ce ga mota, sai dai in za ka bar Madina zuwa Makka. Za a kawo maka mota ta ɗauke ka.
Wato dai haka tsarin yake har a yanzu ma kenan.
Har a yanzu ma haka yake tsarin. In ka ga wani abun nan, to kai ka ɗauki mota personal da kanka ka tafi duk inda za ka je.
To banda ziyarar masallacin Madina, akwai waɗansu wurare da ka ziyarta?
Akwai.
Wanda ake, kamar ina da ina kenan?
Kaga ana zuwa kamar su Baƙiya, ana zuwa su wannan Quba, ana zuwa Uhudu.
Uhud, Uhud.
Eh, da kuma waje biyar ne dai ina jin ko shida ne, na mance na biyun dai, amma dai wannan duk ana ziyartar su kuma duk mun jijje su.
Kamar masal dutsen Uhud, shi ma ka je?
Na je, amma magana gaskiya ban hau ba.
Ya ka ga dutsen?
Ai, a duk zuwan nake ban hau ba. To ai hawan aiki ne.
Eh, gaskiya ne.
Ƙasa muna dai ƙasa dai mu zo mu yi addu'a nan mu yi waye sauransu, mu fita mu je mu yi siyayya a dabino ɗin da ake so a wannan ya ake suna, wannan dabinon Ajuwa.
Ajuwa.
To mu zo mu sisiye su waye da sauransu, mu zo mu koma mota.
Ya ka ga dutsen lokacin da aka ce ga wannan shine dutsen Uhud?
Ai dutsen ba ƙaramin dutse ba ne. Ba ƙaramin dutse ba ne. Shi sa ake cewa, aka yi ne ake cewa ladan ya yi girman dutsen Uhud.
Dutsen Uhud, ana kwatanta Da shi.
Ana kwatanta da haka.
Wato ba ƙaramin dutse ba ne.
Ba ƙarami ba ne.
Wato sai dai in ce ko sai 'yan samari.
Yauwa.
Irin mu, irin mu wataƙila.
Ai ka gansu a can mutum ƙwaƙwalwa ya zo sama da sauransu.
Waɗansu kuma suna hawa ɗin.
Wallahi ana hawa. Suna hawa, wasu suna hawa.
Ko a shekarun baya ma da kuka je a baya kenan ba ku hau ba kenan a wannan
Ba mu hau ba. Gaskiya ba mu hau ba.
Gaskiya ne.
Da na gaya maka lokacin da muka je shekarun baya ɗin muna tafe da malamai irin su Sheikh Sani Kafinga, irin su wannan Sheikh Mai Hula da su Tijjani Bala Ƙarawi. Kurin za mu yi addu'a a nan da sauransu.
Su ɗan maku bayani cewa abubuwan da ya faru a wajen.
To saboda haka mu je wajen kabarin Hamza, Sayyidina Hamza, mu je can mu yi abun nan shi ma, mu zo saboda haka mu wannan, mu tafi mu shiga mota mu koma mu.
To, banda ziyara da aka yi a Madina, sannan a hanya lokacin misali za a ce tsakanin ko Makka Madina ko kuma daga Jidda zuwa Makka ko zuwa Madina, ya ka ga yanayin, tun daga tsarin tafiyar da kuma hanya da kuma tsarikan da ake bi domin a tabbatar da alhazai?
Eh, wannan gaskiya tsari ne mai kyau. Kaga na farko dai, duk wani kusan ƙauye za ka je, za ka tadda hotel a wajen, wajen cin abinci. Direba zai tsaya a nan, ko wani zai fitsari, ko zai sallah, ko zai ci abinci, za a tsaya nan ka je a je a ci. Duk mai son wani abu za a yi, zai baku 'yan mintuna. Kuma duk inda ka tafiya, in kamar abin ɗin 100 meters ko wani abu sauransu, za ku tadda 'yan sanda a cikin jejin, a cikin motarsu ko kuma a camp haka suna sun ɗan tenti suna zaune kurin shi kenan.
Inda ya kai tafiya ta kilomita 100
Idan kai wuce, ka san ka wuce wannan kilomita da suke da shi, speed ɗin kan kana tafiya sun gani. In ka wuce wannan, to ba wannan wani abu da sauransu, za su yi maka magana.
Ka rage tafiya.
Za ka ji. Saboda haka za su yi abun nan. In kuma kai abun nan za su kuma za su kama ka abun nan ɗinka.
Duk dai don a kiyaye Alhazai.
Don a kiyaye lafiyar alhazai. Haka shi ne, haka yake.
To, daga ƙarshe, ya yanayin kuma cimaka na abinci da mutum tun da ya bar gida ga ƙasar da ya je ba irin mutanensa ba, to ya matsayin cimaka take a wannan lokacin, ko ana samun irin cimaka tamu ta nan gida?
Akwai, muna da takari a nan. Akwai, za ka je ka samu irin su tuwon semovita, tuwon masara, tuwon semovita, tuwon shinkafa. Za ka samu su shinkafa. Ga su nan dai. Duk abinci da ka sani, miyar kuka, miyar kuɓewa, waye, duk za ka samu. Kunun tsamiya duk za ka samu. Ƙosai duk za ka samu.
To irin nasu kuma ba a taɓa irin kamar nasu ba haka?
A'a, nasu, magana gaskiya ni a Madina ne nake na fi cin nasu saboda akwai wani waje da ake sayar da kifi da shinkafa. To nan muke zuwa mu siyo ko mu zo da shi a hotel mu zauna mu ci ko kuma mu ci a nan. Mun ci a nan mu tashi mu taho mu. Abu nan ne kurin nake abun nan, amma ni gaskiya ban fiye cin abun nan ɗin ba.
To, daga ƙarshe, wani fata kake idan a ce ka ƙara koma wannan wuri?
To, Ubangiji Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
Gaskiya ina da buri. A kullum duk shekara, wallahi Allah ya sani. Ina kuma gaya masa saboda kuma shi ne mai iko kuma shi ne mai yi. To ban fidda rai cewa ba zan kuma komawa ba.
Saboda duk lokacin da ya gabato ɗin nan nakan roƙi Ubangiji Allah, Ubangiji ka sa mu da mu za a yi Arfa bana, abin da nake roƙa. Saboda haka ina fatan Ubangiji ya sa murnar dai ta bana ba za mu ce ta wuce mu, tunda dai an riga an fara abin To amma dai muna sa ran cewa in Allah ya sa muna raye baɗi, to muna kyautata zaton cewa in Allah ya yarda muna sa ran baɗi in Allah ya kai mu a yi da mu.
An riga kusan sati ɗaya ko biyu da fara. To Allah ya sa amin.
To amin.
Masu bibiyan mu a shafin mu ta AD Plus Podcast da kuma Instagram da Facebook da kuma masu kallon mu a tashar mu ta Africa TV 3, duka duka anan za mu tsaya a cikin wannan tattaunawa tamu tare da babban bakon namu Comrade Muhammad Uba Zango, wanda suka je aikin hajji tsakanin jiya da yau, wanda muka tattauna da shi akan muhimman abubuwa masu muhimmanci musamman a yanayin da da kuma yanzu. Muna godiya da wannan dama da aka bamu. Mun gode.
Madalla.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin, ni ma na gode.
To Allah mai da babban bakon namu gida lafiya.
To amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai dai wani lokacin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ساكنين المنحنى والوادي، إذا وصلتم سالمين فبلغوا مني السلام إلى النبي الهادي. ويلوح لي ما بين زمزم والصفا، عند المقام سمعت صوت منادي يقول لي: يا نائما جد السرى، عرفات تجلو كل قلب صادي.